Ya Allah sarki mai rahama, a gare ka muke san albarka. Subhanallahi kadimin sarki rabbu, ka tsarkake bayanka. Domin tsarkin ɗakin Ka'aba, albarkar annabi manzanka.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أآنك يا مؤين.
فصل. واعلم أن الأمة مجمعة على إسمة النبي صلى الله عليه وسلم من الشيطان وكفايته منه.
Fasalun, wannan fasali ne. Wa alam, malam ya ce kai ka sani, annal ummata, cewa al'umma ga baki ɗaya, mujma'atun, ta haɗu a bisa yadda, ala ismatin nabi, a bisa ismar annabi, kariyar annabi da yake da ita daga Allah. Al'umma ta yi ittifaki gaba ɗaya, ta yadda da haka cewa yana da kariya daga Allah. Mina shaidani, kariyar kwata daga shaidan ne, wa kifayatihi minhu, da ijewar Ubangiji, minhu, ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ije masa, ya tsaya masa. La fi jismihi
لا في جسمه بأنواع الأذى ولا على خاطره بالوسوس.
Na la fi jismihi bi anwa'il aza, wannan ismar da yake da ita ta hada duk hadda jikinsa, bi anwa'il aza, da dukkanin abin da ya shafi cututtuka, wato lafi jismihi, banda abin da zai samu jikinsa na daga nau'o'in wato rashin lafiya. Zai iya yin rashin lafiya, zai iya, amma wannan ba wai daga shedan ba ne ai ita wannan rashin lafiya din. Bi anwa'il aza, da cututtuka kala kala, wala ala hadirihi bil waswasi, haka nan ma shedan ba zai dinga yi masa waswasi ba a cikin tunaninsa ko a cikin zuciyarsa ba.
وقد أخبرنا القاضي الحافظ أبو علي رحمه الله.
Wa qad akhbarana alqadi alhafizu, alqadi alhafizu ya ba mu labari, Abu Aliyu shine baban Aliyu, alkunyarsa kenan, rahimahullahu ta'ala, Allah ya ƙara yadda a gare shi.
قال حدثنا أبو الفضل بن خيرون.
قال حدثنا أبو الفضل بن خيرون الأدل. Shi الفضل بن خيرون al'adalu, shi adali ne a cikin harkar hadisi. Ai wata irin certificate ne da su malaman hadisin suke warewa, a ce hafizu, a ce adalu. To duka waɗannan lambobi ne irin wannan na zamani da ake cewa sai ka kai wani matsayi kafin a kirawo ka da wannan suna, a ce da kai alhafizu ko kuma a ce da kai al'adalu. Ko ya ce haddasuna Abubakar Barkani.
حدثنا أبو بكر البرقاني.
Na'am.
وغيره.
Na'am.
حدثنا أبو الحسن الدارقطني.
Na'am.
حدثنا إسماعيل السفار.
Na'am.
حدثنا عباس
الترقفي. نعم.
حدثنا محمد بن يوسف.
نعم.
حدثنا سفيان.
نعم.
عن منصور. عن سالم بن أبي الجعد.
نعم.
عن مسروق.
An Abdullahi bin Mas'ud. Wannan abin da muka karanta, wane ya zantar da mu, wane ya zantar da mu, to shi ake kira isnadi. Isnadi a cikin waɗannan sunayen duk da aka faɗa, to kowane guda ɗaya sai an ɗaga shi, an tsefe shi tsaf gaba ɗayan sharaɗan Mai ruwayar hadisi, misali sharaɗan Imamu Muslim, to sai ya ɗauki mutum ya ɗora shi akan sikelin da yake da shi na sharaɗai. Idan aka samu zamiya a guda ɗaya, to shine za ka ji ko a wani abun a bisa sharaɗan shine za ka ji an ce hadisi za'ifi ne. Ba wai a zancen ne za'ifanci, a'a, shi yana da wani tabo da ba a yadda da shi ba. To shine sai a ce akwai hadisin za'ifi ne ta ɓangaren ina, saboda akwai wani, shi kuma wani an bincika shi an ga yana da wani tabo, to sai a ce hadisi ne na hanyar isnadi. Idan kuma a cikin larabcin akwai wata matsala, sai a ce hadisi za'ifi ne ta hanyar matani. To waɗannan duk da muka ɗauko, wane ya faɗa wa wane, wane ya faɗa wa wane, har aka zo kan sahabi shine Abdullahi bin Mas'ud ko? To kaga an gama kenan. Daga shi sai ƙololuwa. Qala.
Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Ma minkum min ahadin illa wukila bihi qarinuhu min aljinni wa qarinuhu min almalaikati.
Na'am.
Qalu wa iyyaka ya Rasulullahi? Qala wa iyaya, lakin Allah ta'ala a'anani alayhi fa aslama.
Na'am.
Zada gairuhu an Mansurin wala ya'murni illa bi khairin.
Na'am. Qala Abdullahi bin Mas'ud ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce, ma minkum min ahadin, babu wani ɗaya daga cikinku, illa wukila bihi qarinuhu min aljinni, face sai an wakilta ɗan uwansa ko kuma qarinuhu wanda yake tare da shi, min aljinni, daga aljani, wa qarinuhu min almala'ikati, da kuma ƙarininsa wanda yake mala'ika. Duk ɗan adam da ka sani yana da waɗansu mutane guda biyu, ko yana da waɗansu abin nan waɗanda suke tare da shi. Ɗaya shaiɗani ne, ɗaya kuma mala'ika ne, banda waɗancan mala'iku masu rubutu ko na kiramin katibi na ba su ba. Bayan su akwai kuma shaiɗan da yake tare da kowane ɗan adam, da kuma akwai kuma mala'ika shi ma yana tare, kowa nasa daban, kowanne shi ma ɗaya a dama, ɗaya a hagu, shaiɗan a hagu, mala'ika a dama, ko shi ne sai kowanne yana tare da wannan. Kalu, sai sahabbai suka ce, wa iyaka ya Rasulullahi, wato har kai ma ya Rasulullahi, kai ma kana da waɗannan guda biyun? Kala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa iyaya, ni ma haddani din ko? Eh, ni ma ina da waɗannan guda biyu, walakin Allah ta'ala, sai dai Allah madaukakin sarki, a anani alaihi, ya taimake ni a kansa, fa aslama, shi wannan shedanin ko aljanin sai ya zamanto ya musulunta, ya musulunta. Kaga shi kenan babu jin wani abu kenan. Amma kowa yana da wannan. Shi sa Annabi alaihi salatu wassalam duk motsinka ya gaya maka abin da za ka yi, ba don komai ba don kai maganin shi wancan shedani din. Duk lokacin da shaidan ya niyyar wani illa ga mutum, to shi kuma wannan mala'ikan shi zai tare ya hana ya kare. Haka Allah ya tsara su, haka suke tafiyar da ayyukansu su biyun. To na wa za da gairuhu, wani shi mai ruwaya ya ƙara a hadisi daban.
An Mansurin.
Yawa, ruwayar Muslim shi an samu ƙari daga Mansuru. Mansur ya ce Annabi ya ce falaya amurni, Shi wannan shaidanin ko aljanin da yake tare da ni baya umarta ta illa bi khairin, sai da alheri.
illa bi khairin. To. Wa an Aishata bi ma'anahu ruwiya fa aslamu bi dammil mimi, ay fa aslamu ana minhu. Wa sahahahu ba'd hadhihi riwayata.
Na'am. Wa an Aisha, an karɓo daga Ummul Muminina, bi ma'anahu, da ma'anar wannan fassarar da aka yi ko wannan hadisin da aka yi ko.
Ma minkum min ahadin har zuwa ƙarshe shine bi ma'anahu, da ma'anar wannan hadisin.
To.
Ruwiya, ƙarin da aka samu shine fa assalamu, ko sai na musulunta, shine bi dhammil mimi, ayi wa mimin rufa. Ai kaga wancan na farko fa aslama aka ce, in an ce fa aslama shi wannan aljanin sai ya musulunta. To in an ce fa aslamu fa, shi kuma me ake nufi? Ai fa aslamu ana minhu, ko sai na kuɓuta minhu, ko ana ni sai na kuɓuta minhu daga shi. An gane bambancin? Idan an yi fataha shi aljanin ya musulunta da yake tare. In an yi wa mimi din aslama, ma din aka ce ma, to shi wannan aljanin da suke tare da Annabi alaihi salatu wasalam ya musulunta. Idan kuma a wata ruwaya sai aka yi wa mimi din damma, fa aslamu, ko yawwa, fa aslamu ana, ni si kenan sai na kuɓuta ko minhu daga shi aljanin, ba abin da zai mun kenan. Shine bambanci.
To shine fa aslamu ana minhu.
Wasu haba ba'dhum hazihi riwayati, malaman hadisi wasu daga ciki ma sun inganta wannan riwaya ta mimi a masa rufa'a din.
To
Jahaha, kuma sun rajjahar da wannan ma.
To waruwiya fa aslama yani alqarina annahu intaqala an hali kufurihi
ilal islami. An ruwaito ma dai wancan fasarar ta farko fa aslama din shine ya ce yani alqarina, ko shi wannan da yake tare da shi din shine ya musulunta. In an yi fataha din shine annahu intaqala, ya ciru an hali kufurihi, daga halin kafircinsa, ilal islami, sai ya zama kuma ya zama musulmi shi aljani din, ko.
To fasara ya la ya'muru illa bi khairin.
Fasara la ya'muru illa bi khairin kal maliki. Ya sai ya zama to shi ma baya cewa komai, baya umarni da komai, baya nuni da komai, sai dai ayi alheri, kamar yanda ɗaya mala'ikan shi kuma koyaushe umarni yake da nuna maka yanda za ka yi alheri, haka yake nuna maka. Na'am.
Wa huwa zahirul hadisi.
Malam mai Ashafa ya ce to wannan fassara ta ƙarshe shine zahirin hadisin.
To.
Tunda ai daman can cewa a anani alaihi ko lakin Allah ta'ala a anani alaihi fa aslama, shine zahirin hadisi.
Warawahu ba'duhum fastaslama.
A cikin wata ruwaya ta malaman hadisi sun yi ƙari fasta salama, shi wannan ƙarinin sai ya miƙa wuya.
To.
Shi ƙarinin na aljani din sai ya miƙa wuya, fasta salama kenan ko. Ziyadatul mabana tadullu ala ziyadatul ma'ana, ko in ji malaman nahawu.
To.
Na'am.
قال القاضي أبو الفضل وفقه الله فإذا كان هذا حكم الشيطان وقرينه
نعم. المسلط
على بني آدم فكيف بمن بعد منه ولم يلزم صحبته ولا أقدر على الدنو
على الدنو منه.
منه.
Ko na'am. Qala al-qadi Abul Fadl, malam alƙali mai Ashafa ya faɗa ya ce wa faqahu Allah, Allah ya datar da shi. Fa idza kana hadha hukumu shaydanihi, to idan aka ce ma wannan shine wato hali da hukuncin shaidanin da yake tare da annabi, cewa shi ya musulunta ko wa qarinihi, wanda yake qarininsa ko da yaushe yana tare da shi, almusalladi ala bani adama, wanda yake tare da duk ma dan adam, yanda yake tare da annabi alaihi salatu wasalam haka yake tare da duk sauran dan adam ma, ko? To shine ya ce to fa kaifa, to yaya kake gani biman ba'uda, ga wanda yayi nisa minhu daga irin wannan daraja da annabi yake da ita, ya sa shi wanda yake tare ya musulunta din. To kaga kai da kake tare da shi da shi wancan da yake tare da shi, yaya kake tunaninsa tunda nasa bai musulunta ba ko?
Sai ka dage kenan da addu'a ko da neman hirji. Walam yalzam suhbatahu, wanda bai lazimci ko da yaushe yana tare da shi ba, shi annabi kenan. Na'am. Wala uqdira ala dunu minhu, da kuma ba a bashi ikon kusanta gare shi ba.
To, wa qad ja'at al-asaru bi tasaddi shayatin lahu fi ghairi mu'minin ragabatan fi idfa'i nurihi wa imatahu bi nafsihi.
Na'am. Wa qad ja'at al-atharu, asaru sun zo ko daga bi tasaddi ash-shayatin ko, yawwa, da bujirowa shedanu ko lahu ga annabi alaihi salatu wasalam. Asar masu ruwayoyi na sira da tarihi sun rawaito mana lokatai da dama da za a ce shedanu sun yi tasaddi, sun bujiro wa annabi alaihi salatu wassalam fi gairi maudinin, ba ma a guri ɗaya ba fa, faragabatan suna masu nufin fi idfa'i nurihi, su tumɓuke hasken addini ko wa imatati nafsihi, ko su tumɓuke hasken annabi, wa imatati nafsihi ko, yawwa, da neman cutar da annabin.
Wa idkhal
shugulin alaihi, da kuma shigar da wani shagali, a shagaltar da shi alaihi gare shi daga abin da yake ciki, yana cikin sallah a zo masa ko, yawwa, dan a batar da shi a abin nan ɗin shi. Duk an rawaito irin wannan. Amma fa iz ya isu, sun yanke ƙauna, sun zo amma ba su samu iko ba. Iz ya isu, sun yanke ƙauna min igwa'ihi, daga wato shagaltar da annabi. Wane su sun zo sun yi, sun yi, ba su taɓa samun nasara ba kenan.
Fanqalabu khasirina.
Fanqalabu khasirina, da suka zo suka yi iyayensu, suka ga babu yanda za su yi ko, fanqalabu khasirina, sai suka juya suna masu taɓaɓɓu.
Ka ta'arrudihi lahu fi salatihi.
Na'am, ga misali nan da mai ashafa zai kawo, ya ce ka ta'arrudihi lahu, kaman yanda shi shedan din ya bujiro lahu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fi salatihi, alhalin lokacin yana cikin sallar nafila ko da daddare.
Fa akhazahu
nabi sallallahu alaihi wasallama Wa asarahu ko, yawwa, fa akhazahu nabi, ya zo gaban annabi sallallahu alaihi wasallama yana nema ya kawo wato shuguli, wasu abubukan wai dan ya batar da annabi daga cikin sallar da yake yi.
asarahu.
Wuf, annabi sai ya kame shi, ya riƙe shi kankan ko, wa asarrahu, ya daure shi.
To, fa fi sihahi.
Na'am.
Qala Abu Hurairah anhu sallallahu alaihi wasallama.
Na'am, fa fi sihahi ya Na'am.
arada li. Qala Abdurrazzaq fi surati Hirr. Fashadda alayya yaqda'u ala salati fa amkanani Allahu minhu fas'atuhu wa laqad hammamtu
an usiqahu ila sariyatin ko hatta tusbihu tanzuruna ilayhi fa dhakartu qawla akhi Sulaiman.
Sulaiman.
Na'am.
Rabbi ighfir li
wa hab li mulkan la yanbaghi ko. Na'am. Fa fi sihahi ya zo a cikin sahihul Buhari da Muslim, ruwaya ta zo, kala Abu Hurairata, mai ashafa ya yanke isnadin kawai sai ya ce Abu Huraira ya ce annahu sallallahu alaihi wa sallama, cewa manzon Allah sallallahu alaihi sallama, inna shaytana aradali, manzon Allah ya ce shaydan ya bujiro mun ko. Kala Abdurrazzaqi, wato jumla mu'tarila ce wannan. Kala Abdurrazzaqi, Abdurrazzaqi ne ya ƙara yadda ya ce shedan ya zo mun. Sai Abdurrazzaqi mai ruwaya ne sai ya ce a surar mage ya zo. Sai ya zo shedan ya canja kama ya zo a surar mage, zai yi wasa a gaban annabi yana sallah dan ya batar da shi. Kaga wataƙilaha in mu ne sai Sai in ba yi sa'a ba sai ka karkace kana kallon magen tana tsalle-tsalle ko tana wani abu dai, kaga ai ka bar sallar ka tafi kallon wani. To sai Abdurrazzaq ya ce a suran mage zo. To sai hadisin ya ci gaba, ya ce fashadda Alayya, ya tsananta a gare ni, ya ta yin ƙoƙarin yanda zai yi ko alayya ya kaɗau alayya salata, dan ya yanke mun sallar da nake.
Fashadda alayya.
Ya tsananta, ya yi wannan, ya yi wannan ko bai samu nasara ba.
To fa
Fa amkananillahu minhu, sai Allah ya dora ni a kansa ko
Faza
faza'attuhu, sai na damƙe shi, na kame shi irin kamun da ba zai taba kubucewa ba.
To.
Ya ce walaƙad hammamtu, Bayan ma na kama shi, hammamtu, Hannayi niyya, walaƙad hammamtu, hannayi niyya, an ufiqahu, in ɗaure shi, ila sariyatin, abusa wato wani ɓangare na masallaci, fila na masallaci, in je in ɗaure shi a jiki.
Walaƙad hammamtu. An usiqahu. To.
Al'amudi, in ɗaure shi a jikin wani al'amudi. Hatta tusbihu, Har ma har ku waye gari ku sahabbai.
Tusbihu. Tanzurahu, tanzaruna ilaihi.
Da iri ɗaya ne? To hatta tusbihu, manzo Allah ya ce har ku sahabbai ku waye a waye gari, tanzuruna ilaihi, ku gan shi gashi na daure shi tantam, kowa a zo ai ta gani yau gashi dan a fili an gan shi ko ko amma manzo Allah ya ce fa zakartu qawla akhi, sai na tuna faɗaɗɗan uwana Annabi Sulaimanu alaihi salatu wassalam.
Rabbi li wa hab li mulkan
La yanbaghi ko la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab, haka ko lokacin da al'amura suka abun nan na Annabi Sulaimanu ko, sai ya roki Allah ya ce rabbi gafirli, Allah ka gafarta mu, amma fa wahabli mulkan, ka bani mulki, la yanbaghi li ahadin min ba'di, kada ka ba kowa bayana har duniya ta tashi ka bashi irin mulkin da zaka bani ko. Yace to ai abu a cikin mulkin da aka bashi yana ɗaya daga cikin sarrafa aljanu.
To. To.
Duk aikin da ake wa Annabi Suleiman aljanu ne suke yi. Sannan an ba shi iska, wannan shimfiɗar da muke kai kawai sai a hau a zauna, kawai iska sai ta zo yadda ka san jirgin sama, kawai sai su tashi, ya ce a tafi gari kaza, sai kawai aje aje nan aje nan. Sannan kuma saboda ƙasaitan mulki, in za a yi gini zai sa su su shiga can aljanu ɗin su shiga can ƙarƙashin ruwa, su ɗebo wasu irin duwatsu masu alfarma da su za a zo a yi gini, inda duk zinare yake shi za a zo a ɗauko don a nuna ma ba wani abu ne ba, duk a zuba shi a ƙasa, a ta taka shi da shi za a yi ginin. Duk su suke masa wannan abubukan ko yawwa. To tunda an ba shi sarrafa aljanu da yanda duk yake so haka za su yi ko, to kaga in ya ɗaure aka zo aka gani, ai yayi irinsa kenan. Tawazu ne na annabi ko yawwa. To tunda ya roki Allah kuma ya roƙe shi ya masa alƙawarin kar a ba wani irin nasa, ko ba haka ba? To shi annabi sai ya ga in yayi haka to ai yayi irin nasan. To kuma a matsayin su ne na manya kenan. Na'am. Tare da gaske.
Al'ayata.
Faraddahu Allahu hasi'an.
Faraddahu Allahu khasi'an.
Sai na cika shi, Allah ya mai da shi baya ya zamanto khasi'an, mai asara.
Wa fi hadisi Abi Darda'i anhu sallallahu alaihi wasallama inna aduwallahi iblisa ja'ani bi shahabin min narin liyaj'alahu fi
Na'am. Fi wajhi ko na'am. Wa nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fi salati ko
sallallahu alaihi wasallam fi salati wa zakara ta'awwazahu billahi minhu wa la'anahu Allah thumma aradtu akhadhu
Thumma aradtu akhuzuhu ko wa zakara nahawahu.
akhuzuhu Wa nahawu wa zakara.
Farad wa fi hadisi Abu Darda'i, a cikin hadisin da aka rawaito daga sayyidina Abu Darda'i anhu sallallahu alaihi wasallama, shi kuma ya karbo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inna aduwallahi, kaga makiyin Allah ɗin nan wane ne? Iblisu, shine Iblis ko? Ja'ani, manzo Allah ya ce ya zo mun bi shihabin min nari, da wani yanki na wuta ko itacen wuta a ɗauko shi, garwashin wuta, bi shihabin min nari ko, yawwa, liya ja'alahu fi wajhi, dan ya sa a wurin fuskata inda nake sallah, dan in dinga kallon wannan wutar, in ga haske, in ga kaza ko, dan ya shagalar da ni. Wan nabi sallallahu alaihi wasallam fi salati, alhali annabi yana cikin sallah ya zo masa da wannan abun ko. Wa zakara, sai kuma shi mai hadisi ko shi annabi ko shi Abu Darda'i zakara, sai ya ambaci ta'awuzahu, neman tsarin manzo Allah da ya nemi tsari billahi daga Allah, minhu, daga wannan shaidanin ko, ya ce a'udhu billahi ko, wala anahu, kuma ya la'ance shi ko, wala anahu lahu ko, summa arattu, sannan kuma sai annabi ya ce sai ne nufin a huzuhu, in kama shi ko, in kama shi. Wa zakara na hawa, sai ya faɗi kwatankwacin hadisin baya duk da muka faɗa. Sai na tuna zancen ɗan uwana Suleimanu da ya ce kaza da kaza da kaza, shine zakara na hawahu.
Wa qala la asbaha musikan yatala'abu bihi wuldanu ahlil
Wuldanu ahlil madinati. Wa qala, a wata ruwayar manzo Allah sallama ya ce ko la asbaha musiqan, na so in kama shi, la asbaha, ya waye gari, musiqan, yana mai daure, ya tala abu bihi wuldanu ahlil madinati, wuldanu ahlil yaran Madina su zamanto ya tala abu bihi, suna tawasa lokacin da ya yi Isra'i ko, Isra'i daga Maka ya tafi zuwa wannan tafiyar dare ɗin da aka yi zuwa masallacin Kudus ko,
lokacin laba ifriti lahu bi shu'latin nari fa'allamahu Jibrilu ma yata'awwazu bihi minhu.
Waɗalaba ifritin lahu bi shugulihi ko narin ko kwame fa'allamahu Jibrilu ko ma ya ta'awwazu bihi minhu, a hanyar tafiya din zuwa masallacin Qudus ko, sai akwai wani shedani ifriti ko, sai ya nemi bishigulihi bi narin ko, ya shagaltar da annabi da wata wuta. Fa'allamahu Jibril, sai sayyidina Jibril alayhi salam ko, sai ya sanar da annabi ma ya ta'awwazi bihi minhu, abin da zai yi ta'awizi daga shi wannan shaida, abin da zai nemi tsari da shi, ya gaya masa ga yanda zai nemi abin da zai nema.
To zakarahu fil muwadda'i.
Wannan hadisin an ambace shi a cikin Kitabul Muwadda Malik kenan.
To walamma lam yaqdir ala azahu
ne bi mubasharatihi ko, walamma lam yaqdir, yayin da aka wayi gari lam yaqdir, bai sami iko ala azahu, abu sa cutar da shi ba, ko cutar da annabi ko shugaltar da shi, bi mubasharatihi, gaba da gaba, bi mubasharatihi, gaba da gaba ko, tasabbaba bi tawassuli idahu.
ila
To shikenan, tunda yayi ya zo a can, ya zo a nan, duk bai samu nasara ba. Ai ko, to da ike la'anannan Allah ne, shi kenan sai fa tasabbaba ko, sai kenan sai ya wayo ya sabbaba, ya sanya bitawassidi wani ya zamanto shine mutawassidi a tsakaninsa da annabi. Shi yayi wurin annabi ya cutar da shi, ya shagaltar da shi, abu ya gagara. To sai ya sa wani misali ya dinga zuga shi, ya je ya ce yi kaza, yi kaza a cikin dan yan adam kenan ko, shine ila izahu, zuwa cutar da annabi. Kuma duk mun san wannan. To misali kaga ka qadiyatihi ma a Quraishin, kaman abin da ya faru tsakanin shi shedan ma a Quraishin da mushrikan Quraishawa.
Fi itimarin qatalin nabi
sallallahu alaihi wasallama, a lokacin da suka yi itimari, suka yi taro Ko na shawara bi katalin nabi dan ayi wa annabi alaihi salatu wassalamu mummunan aiki.
To wata sawwaruhi fi surati shaykhin najdi.
Wata sawwurihi Da kuma suranta shi Iblis.
To.
Da aka zo aka taru gurin shawara, tasawwarihi, sai shi shedan ya shi shiga fi surati shaihin najadi, sai ya shiga, sai ya fito a cikin sura irin ta dattijo na ƙasan Najadu, ko? Na ƙasan Najadu, ko?
To.
Sai ya zo da wannan surar. A tarihi an nuna kaman a wancan lokacin su Najadu mutane ne wato jarumai masu iya yaƙi, duk inda suka dosa da wahala ka sha a hannunsu. To sai ya zo a matsayin wannan siffar, tunda ai mummunan aiki za a yi, ko? Yawwa, ya ce daga can yake, kuma da kaga kama misali, yawanci yanzu a yanda muke, in bahaushe zantsa dan Kano misali, idan ya je Neja, da ya zo za a gane a kamarsa, ko in dan Neja ya zo nan, da ka zo ko yana magana ko abu, za ka gane abu. To su ma ka sai ya zo da siffar wannan Najadu ɗin, ko? Shi sa bahaushe in aka ga mutum da shekaru yana abin da bai dace ba, sai a ce tsohon Najadu, ko? Yawwa, ka gani, ai an sha jin haka, ko? Dattijo wanda bai kamata a ce ya kaza ban an gaishe ka ta rabu da shi da Allah, tsohon Najadu ne. To wannan ne shine Najadu din. Kaga mummunan siffa ce, dan ya zo za a yi mummunan aiki ne. An tare ana shawarar yadda za a yi wa annabi wannan wato kwab ɗaya gaba ɗaya, ko? Sai ya zo.
To wa marratan ukhra fi gazwati yawm Badr fi surati Suraqata bin Malik.
kuma Yawwa, wato wancan gurin shawara ne tun annabi alaihi salatu wassalamu yana Maka, duk mun sha zai sirar wannan, ko? An taru wanda aka yanke shawara cewa to daga kowace kabilar Larabawa a kawo saurayi guda ɗaya. Duk kabilan Larabawa in suka taru sai a ba su takobi ga yawa jini na muce. Idan annabi ya fito da asuba za shi sallah, ko gaba ɗaya su yi masa rubdugu. To gaba ɗaya Ƙuraishu ba ta isa ta yaƙi Larabawa gaba ɗaya ba, saboda an kashe annabi a zatansu, ko? Abinda kawai za su iya yi sai su ce sai an biya su diyya. To ɗaya ma daga cikin manya-manyan kafirai, Abu Jahalin, ya ce ni ɗin nan ni zan biya diyyar in an yi haka. To shine shi wannan shehun na ɗin ya zo, shi ya ba da wannan shawara. Amma da duk sun ta tunanin wasu abubukan daban, ko? Ya ce wa marratan, haka nan ma dai ya zo shi shedan, ko? A fi gazuwati yawmi Badar, lokacin da aka zo yaƙin Badar, fi surati Suraqati bin Malikin, a cikin wani gwarzon mai yaƙi Suraqatu, ko? Bin Malikin ya zo a cikin siffarsa wannan, shi ma ya zo ya dinga ziga su. Yawwa, ya zo ya dinga ziga Ƙuraishawa da aka fito sun taho yaƙi, tunda dukiyarsu ce ta taho daga Sham. Sai aka zo a Madina aka gaya annabi cewa ga dukiyar Ƙuraishawa can sun je fatauci sun dawo, gashi nan sun yo siyayya, kaya laftu guda. Sai sahabbai suka ce to ya Rasulullahi, ai daman dukiyoyinmu da za mu taho duk sun ƙwace mana, waɗanda muka bari a gidanmu ma sun je an kwashe, saboda haka me abin yi? Manzo Allah ya ce to shikenan, a fita a je a kwato wannan kayan gabaki ɗaya. A lokacin nan sayyidina Abu Sufyan ne shine jagoran tafiyar. To tunda mutane ne masu ilimi, duk da jahiliya ce, amma mutane ne masu ilimi, saboda haka ya san annabi a Madina yake. Da aka taho, kafin a zo Madina kusan da kusan farsahi ko biyu haka, saboda haka sai ya tsaya da fataken nasa gaba ɗaya, sai ya tashi wasu mutum uku, sai ya ce da su ku je Badar, ku je ku tafi, in kuka je Badar ku tsaya a nan, abinda nake so ku mun, ku duba duk inda kuka ga kashin raƙumi, ya ce ku ɗauko mun, ku ɗebo ku kawai ku dawowa ku. Shikenan ku suka zo Suka lallaba, suka shigo, suka abin da za su yi, suka ɗebi wannan suka koma. Da suka koma, ya duba kashin raƙumi, ya shinshina, ya yi abin nan, sai ya ce wannan kashin raƙumin Madina ne. Duk yanda aka yi akwai wani makirci da aka shirya a hanyar nan. Saboda haka kawai an zauna za a huta, ya ce an fasa hutawar ma, a tashi. Saboda haka maimakon su yi nan, shi ma sai ya juya sai ya nan. Ga hanyar da za a bi a zo a wuce a tafi Maka, sai ya juya ya bi hanya, ya yi sha tale-tale, ya yi sha tale-tale, ya yi tafiyarsa. Nan kuma manzo Allah sun zo da sahabbansa, an fito ba da niyyar yaƙi ba, dan abin da aka fito wasu ma duk mafi yawansu a ƙasa suke, saboda ka ana jiran su zo. Shi kuma sai ya kewaye. Kafin ya yi wannan sai ya tashi wasu kuma gwaraza, ya ba su raƙuma wato masu ƙwari, ya ce maza maza su maza kafin su zo su tafi Maka, su je su gaya musu cewa Muhammadu ya fito zai ƙwace dukiyarsu. Saboda haka idan suna buƙatar dukiyarsu, su maza su kawo ɗauki, yana nan a Badar. Wannan suka fafuri abin nan ɗin, kafin ka ce abin nan har sun je Maka suka ba da labari. Dandanan a cikin kwana 2 aka yi gangaman wannan mutum 100,000 da kaza ɗin da aka ce, ko dubu ɗin da suka fito, shine sai suka taho. To shine sai shedan ɗin ya sake biyo su a nan, ya dinga ziga su. Shine wa marratan ukhra fi gazwati yawm Badar. Shi mai dukiya yayi shatale-tale ya gudu ko lokacin bai musulunta ba. Su kuma suka taho, an riga an ce musu yana Badar. Saboda haka da suka zo, sai da shi Abu Sufyan ya tabbatar ya sha, sai ya sake tura wasu, ya ce da su ya ji labarin sun fito, to su koma wasu ma, ya riga ya sha da dukiyarsu, ba abin da ya same ta, su koma wasu. Kaga ai babu yaƙi kenan. Dandanan shaidan din shine sai ya zo, shine wa marratan fi gazwati Badar. Sai kawai ya zo ya ce musu yanzu kamar su jarumai Qurayshawa a ce wai sun sa rigar yaƙi, kuma a ce a koma ba yaƙi ba, ai wannan abun kunya ne a Larab, a cikin ƙabilun Laraba. Za a dinga yawa jikokin kuma wannan abun. Ku tafi ku je, kar ku yadda sai kun ƙarasa. Shine wa marratan ukhra fi gazwati Badar. Shi ya zuga su dan an tsaya an ta tattafkawa. Akwai waɗanda masu sun koma ɗin, amma kuma wasu Abu Jahal suka ce, dan Abu Jahal rantsewa ya ce sai ya je ya sha ruwan rijiyar Badar, duk abin da za a yi sai an yi. To shine aka taho. To duk abin nan ɗin shedan ne duk ya ziga su a can, ya ziga su na wannan taruwar da aka yi nan ma kuma ya sake ziga shi. Shine ya zo musu a suratu Saraqat bin Malik ko wa huwa qawluhu
Wa iz zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum.
Shine fadar Ubangiji madaukakin sarki da ya ce wa iz zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum ko yawwa, lokacin da shaydan ya zayyana musu ayyukan da suka fito yi na yaƙi, na mummunan abin da suka zo, ya dinga ƙawata musu, ai ku ne da nasara, ku ba dibi yawan ku, kaza da kaza da kaza. Al'ayata, ka karanta har zuwa ƙarshen aya.
Wa marratan yunzuru bi sha'anihi inda bai'atil
Aqaba. Yawwa, wa marratan, hakanan a wani lokacin kuma dai yanzuru shi shedan din ko yana tsoratarwa ko bi sha'anihi, da sha'anin Annabi alaihi salatu wassalam ko inda bai'atul aqabati, lokacin da aka zo gurin bai'atul aqaba, nan kuma sai ya zo su ma yana nema ya ziga sahabbai yi kaza da kaza. Lokacin da aka zo bai'atul aqaba, kowa ya san bai'atul aqaba, lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam ya taho ya umara, ya taho da mutane ko da rindina ko sai da ya zo dab da Maka, sai kawai suka turo mutane suka ce ba zai shiga Maka ba, ba zai yi wannan umarar ba, ba su yadda ba, ai bai nemi izini ba. To shine aka tura Sayyidina Usmana ko a je a yi sulhu a tattauna. To da Sayyidina Usmana ya je Maka, shikenan suka ce masa ai su ba su yadda Annabi umara ba, kaza da kaza da kaza, amma kai dama ai dan uwanmu ne, ba Quraishi ne kai, kaza da kaza ko tunda ka zo kai je ka kai dawafin ka kai umara. Shi ya ce ai ya rantse da Allah, ya ce tunda Annabi bai yi ba ko ya ce ni ma ba zan yi ba. To sai shedan ya zo Lokacin da Sayyidina Usman din yana can ana ta tattaunawa, sai aka ga ya daɗe, sai shaidan yayi amfani da wannan dama, ya zo ya dinga ce ai an kashe Usmanu, ai kaza kaza. Dandana hankali ya tashi, aka dinga kaiwa da komowa, sahabbai suka dage akan lalle ilalla sai an shiga an yi yaki. Shi kuma annabi ya ce to mun kuma ba yaki muka taho ba, umara muka taho ko, saboda haka kowa ya tashi a yanka abun yankansa da ya zo da shi a yanyanka ko. A lokacin nan ne ake cewa saboda irin wato kaguwar da sahabbai suka je, yaya za a tura Sayyidina Usman a je a ce an kashe su mu ƙyale su, ai ko tawara ko tawara ya za a yi. Annabi ya ce a'a, a je a yanka, kowa ya yanka abin hadayarsa, ba wanda ya tashi yayi, saboda su ba haka suke so ba. Duk shaidan ya kimsa waɗannan, su so suke a yaƙin. Shi kuma annabi ya ce a'a. To shine bai'atul aqaba din da aka zo nan ma shedan ya zo yayi wata ƙoƙarin, tunda dai yayi gurin shugaba abu ya gagara, to bari yayi waɗannan dabarun da yake ko. Na'am.
Wa kullu hadha faqad kafahu Allahu amrahu wa asamahu durrahu wa sharruhu.
wa sharruhu Wa kullu hadha, duk wannan wato ƙoƙarin da shedan yake yi ko, faqad kafahu Allahu amrahu, Allah ya ije wa Annabi alaihi salatu wassalam al'amarin shi shedan din, yayi maganin sa, wa asamahu, kuma ya kare annabi ko, darrahu, cutar da shi, wa sharruhu, da sharrinsa, duk Allah ya hana wannan.
Wa qad qala sallallahu alaihi wasallama inna Isa alaihi salamu kufiya min lamsihi ja'a liyad ana biyadihi fi hasiratihi hina wulida ana
haqiqa fil hijabi ko. Wa qad qala sallallahu alaihi wasallama, a wata ruwayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ya ce inna Isa alaihi salam ko, annabi Isa Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce kufiya, ai an kare shi ne ko, min lamsihi, daga shafar shedan ko. Duk lokacin da hadisi ya tabbatar duk wanda aka haife, duk jaririn da aka haifa, sai shedan ya zo ya zungure shi da ɗan yatsansa, shine za a ji yayi wannan ƙara da kuka ɗin, sarahatin ɗin nan. Duk ɗan adam abun nan, sai dai annabi Isa da mahaifiyarsa Maryam su kaɗai ne bai zo ya musu wannan zungurar ba. Ya zo ya zungura annabi Isa, sai aka saka hijab ko, sai aka sai ya zunguri hijabin maimakon ya zunguri annabi Isa alaihi salam. Shine ya ce kufiya, an kare shi min lamsihi, daga shafar shedan. Faja'a, sai shi Iblis ya zo liya da'ana biyadihi, dan ya zungure shi biyadihi da ɗan yatsansa, fi hasiratihi, a kuibinsa, a kuibin annabi Isa, ya zo zai zungure shi ko, hina wulida, lokacin da aka haife shi, faɗa ana fil hijabi, sai aka sa kariya tsakani, sai ya zunguri kariyar ko. Wa qala sallallahu alaihi wa sallama, sai manzo Allah kuma ya faɗi na'am.
Wa qila lahu
hashina ko an yakuna bika me
zatul janbi,
zatul junubi, zatul janbi ko. Na'am. Wa qala sallallahu alaihi wasallama, a wani hadisin kuma manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa hina ludda ko, hina ludda, yayin da aka yi masa ɗura, ludda ɗura kenan, ai maka ɗuran magani sai a ce ludda, ludda bihi ko, in aka ba yaro ko me fi maradihi, lokacin da annabi alaihi salatu wassalamu yayi rashin lafiya ko, yayi rashin lafiya, sai aka kawo magani ko, sai manzo Allah ya nuna da kansa cewa baya son wannan maganin. Suka yi, manzo Allah ya ce haka. To sai suka yi tsammanin irin wato mutum ba shi da lafiya baya son magani saboda ko ɗaci ko wani abu, sai suka yi tsammanin kaman haka ne ko. To kuma su kuma sahabbai ne ba yanda za su yi. Kaga ai wani lokacin misalin mutum zaka ga sai da kyar zaka ga ma ya sha magani, ballantana kuma yara ma ko. Yawwa, to da suka ga haka sai aka je aka kirawo Abbasu.
Tunda shi Abbas ai dan gida ne ko ammi ne, aka gaya maka kaza kaza. Saboda haka sai Abbas ya tsaya, aka tayar da manzo Allah, ka zaunar da shi, aka riƙe shi, Abbas ya dura masa maganin, shine ludda fi maradihi ko. To da bayan ya ji sauƙi ya warware, sai annabi ya ce da su, me isa na ce ba na son wannan maganin sai da kuka bani wannan maganin? Shine wakila sai suka ce lahu ga annabi, ai khashina, mun ji tsoron cewa an ya kuna bika zati janbin ko, mun ji tsoro yadda muka ga rashin lafiyar taka da yadda kake yi, sai muka ji tsoron kada a ce wai ko wato wani shaidan ne ya taba ya zo ya maka wani abu, shine zatul janbi ko. Yawwa. Faqala, sai manzo Allah alaihi salatu wassalam ya ce,
innaha min ash-shaytani.
Zatu jambi ɗin nan hakika daga shaidan ce.
Walam yakun Allahu
li salladahu alayya, amma ku sani ni na wato Allah ya riga ya kare ni, ba zai sallada shi a kaina ba. Ba zai sallada shi a kaina ba ko. Yawwa, saboda haka a lokacin nema a wata ruwayar sai annabi ya ce to duk wanda yake cikin gidan nan kowa sai an dura masa shi ma wannan maganin, kowa sai an dura masa, tunda na ce ka a dura kuka dura, to kowa ma sai an dura masa. Saboda haka kowa ma sai da ya sha shi ma wannan maganin. Na'am.
Fa in qila ma ma'ana qawlihi ta'ala.
na'am To idan ka ce an gama wancan, idan ka ce menene fassarar faɗa Allah madaukakin sarki,
qawlihi ta'ala,
faɗa Allah madaukakin sarki, wa ma yanzughannaka minash shaitani nazghun fasta'iz billahi ko al-ayata, karanta yi zuwa ƙarshen aya. Menene fassarar wannan wa in ma yanzughannaka ko minash shaitani nazghun ko?
Faqad qala ba'dul mufassirina,
hakika wasu daga shashen malaman tafsiri sun ce
innaha raji'atun
innaha raji'atun
ila qawlihi wa'rid 'anil jahilina.
Yawwa, ita ayar wa in ma yanzughannaka minash shaitani nazghun ɗin nan, sai da ayar ta zo, sai da ayar wa aril anil jahilina ko, ka kauce wa jahilai, kakka kusa da su, sannan ayar wa in ma yanzughannaka ta zo. Saboda ka idan har haka ne, wa in ma yanzughannaka tana komawa gurin jahili na kenan a fassarar wasu daga cikin masu tafsiri, ba kafin yana koma ga kan annabi ba ne alaihi salatu wassalam.
Sun maƙala,
sannan shi mai fassarar ya ce,
wa in ma yanzagannaka ay yastakhifannaka,
ko kuma sun maƙala, sannan ubangiji ya ce wa in ma yanzugannaka ai ko ai yastahiffannaka ko, yawwa, wato yawwa gababun fushi zai lulluɓe ka. Yanzu gannaka a fassararsu shine wato fushi, fushi daga shedan ko, yawwa, shine ya hamiluka, wannan fushin zai ɗauke ka ala tarkil iradi, abu sabarin kaucewa su jahilai din, saboda an ko saboda irin abin da suke wa annabi, tunda jahilai ne, mushrikai ne, saboda haka suka yi ta cutar annabi har suka samu a fassarar masu wannan mufassiri na din, har suka sa annabi ya yi fushi ya ji rashin daɗi. To shine Allah ya ce da shi ko yawwa fasta'iz billahi, ka nemi tsari daga shi wannan halin na fushi din, ka nemi tsari daga Allah daga shi.
To wakila nazgun huna alfasadu ma qala.
na'am yawwa A wata fassarar kuma aka ce annazgu ɗin nan huna a nan wannan ayar alfasadu ko, yawwa fasadi kenan, kama qala ko
min ba'd
an nazaga shaytanu baini wa baina ikhwati ko, a cikin kissa annabi Yusuf ko, yawwa, da shi da ƴan uwansa da irin abubukan da suka faru da har aka waye gari suka zo suka jefa shi cikin rijiya ko. To shine bayan annabi Yaquba ya zo Misra, da ya zo sai yake ba shi labari duk abubukan da suka faru. To amma sai bai ba shi tafsilin ba, sai.
Sai ya ce min ba'ad an nazaga shaidanu, bayan shaidan ya ɓata baini tsakani na wa baina ihwati, da tsakanin yan uwana ko yau. Wato kaga nazaga tana nufin ɓaci. Wa in ma yanzu gannaka, ko idan ɓaci rai ya same ka mina shaidani nazagun, ko daga shaidan har ka dinga wato kaucewa waɗannan jahilai ko, to in ka ji haka wannan bakin cikin ya same ka na haushinsu da kake ji, fasta izbillahi, ka nemi tsari daga gurin Allah. Ai kai annabi ne, ba za ka yi wannan fushin ba. Gobe ma komawa za ka yi ko?
Wakila
a wata fassara kuma da aka ce yanzu gannaka,
yuguriyannaka,
wai yuguriyannaka ko
wai harrikannaka,
yawwa, za su motsa ka su cuɗa maka, wannan shine yanzu gannaka din, su cusa maka ko su harraka maka wato fushi din.
Wannan zugu adna
Adanal wasu wasata, shi kuma wani a wata fasara shi na zagu shine kankanin wato waswasi, ta sa maka waswasi.
To fa amarahu Allah ta'ala annahu mata taharraka alaihi gadabun ala aduwihi aw rama shaytanu min igra'ihi bihi wa hawadira adna wasawisati fihi ma lam yaj'al lahu sabilun ilayhi an yasta'iza minhu.
an zubo mun Na ina ne? Yawwa, fa amarahu Allah ta'ala ko shi annazagu aka ce adanal wasu wasata, kankanin waswasi ne, bai kai waswasin sosai ba. Fa amarahu Allah ta'ala, sai Allah ya umarce shi
annahu mata taharraka
alaihi gababun, ko duk lokacin da fushi ya motsa masa ala aduwihi, abusa wato makiyan annabi ko
to aura mashayaɗi
aura mashaidanu min igra'ihi, ko kuma shaidan ramaye ƙoƙarin igra'ihi ko yawwa kautar da shi bihi da shi, wa hawa diri ko wa hawa diri, yawwa wa hawa dira, da kuma tunaninsa, yayi nufin ya kautar da tunaninsa
wasawisihi
adana wasawisihi, da ɗan ƙanƙanin waswasinsa ko
ma lam yuj'al lahu sabilun
ilaihi, abin da ba a sanya wa shi shedan hanya ya iya yin hakan ga annabi ba.
To an yasta'iza minhu,
to sai ya nemi tsari daga wannan abun.
To
Fayukufa amruhu, sai a ije masa al'amarinsa, sai a kare shi. Waya kunu ko sababi tamami ismatihi, yin hakan sai ya zamanto dalili na cikar ismarsa.
Islam yusallat alaihi,
domin ba a sallada shi shedan din a gare shi ba bi aksara da duk yawan mina ta'arrud da duk yawan bijire-bijiren da yake yi wa annabi, duk ba a sallada shi a kansa, bai yi nasara ba ko ɗaya ba.
To walam yuj'al lahu qudratun alaihi,
kuma ba a sa masa kudura shi shedan a kusa annabi ba, ba shi da iko akan annabi.
Wa qad qila fi hadhihi al-ayati ghayru hadha.
To an faɗi fassarar wani fassara a cikin wannan ita wannan aya wa in ma yanzu ganna kaɗin. Akwai fassarori da baya da aka faɗa gairu haza, wani wannan da muka faɗa.
To wa kazalika la yasihu an yatasawwara lahu shaytanu fi suratil malaki.
Wa yalbasu alaihi ko? Bari mu kwana a nan.
To.
Saura minti 2 za mu shiga wani zancen.
To.
Yana da ɗan tsawo.
To.
Kusan da ɗan dama.
To.
Sai mu tashi nan gurin saboda magana tana da ɗan tsawo.
Tashi daga Wa qad qila fi hadha al-ayati.
Insha Allah. Na?
Za mu tashi kenan. Wa qad qila fi hadhihi al-ayati. Oh, to.
Wa qad qila fi hadhihi al-ayati ghayru hadha, an gama da wannan. An yi wa wannan aya ta imma yanzu gannaka fassarori da dama banda wannan da muka faɗa.
To za mu tashi.
Wa kazalika sabon zance ne.
To.
La yasu an yatasawwara lahu shaytanun ko? Sai mu tashi nan.
To wa kazalika.
Ai yayi ko?
Saboda saura minti ɗaya shi kuma.
Dangane da zikiri a wannan wata na Ramadan a wajen Allah subhanahu wata'ala, tsakanin salati ko istighfari ko hailala, shine yake neman ƙarin bayani.
Allah ya saka da alheri. To ai shi duk wannan gaba ɗaya da ya faɗa ɗin duk sunansa zikirin, dukansu gabaki ɗaya. Kuma to gaskiya dai mafi wato ƙololuwar zikiri shine hailala. Duk wani zikiri da za a yi bayan hailala yake, yawwa. To amma kowanne kuma akwai lokacansa, yawwa, akwai lokatansa, yawwa. Shi istighfari kamar yadda hadisai suka nuna, babu wani abu da za ka dirfafa, kowane iri ne, na duniya ne ko na lahira ne, in dai kana istighfari to dandanan Allah zai biya maka bukatunka. Yana daga cikin martabar istighfari. Shi kuma salatin annabi alaihi salatu wassalamu, shi kuma darajarsa da matsayinsa babu wanda ya isa ya gaya ma ladan da za a baka. Shi ba shi da lada da aka faɗa. In kai salati Allah zai maka. To menene ma'anar salatin Allah ɗin? Ba ma wannan ma, menene ma'anar salatin mala'iku? Ko inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi sallimu taslima. In kai ƙasa ƙasa kace mala'iku za su yi ma, malamai sun yi fassara ya fi 100. Wasu su ce za su yi ta nema maka gafara, wasu za su yi maka rahama, wasu za su yi ta roƙa maka aljanna. To koma dai me za a ce, fahimta ce ta malamai. In dai annabi bai faɗa ga ladan da za a baka ba, kaga ba wanda ya san wannan. To in an ma faɗi na mala'iku, ba wanda ya faɗi na Allah. An ce Allah zai maka salati, ya ka gani? Yawwa. Ita kuma hailala, abinda annabi ya ce, ya ce da shi da sauran ‘yan uwansa annabawa ko yawwa, ya ce fiyayyen abin da muka faɗa da ni da annabawa baki ɗaya shine la ilaha illallah. To ni dai da yanda na sani, sannan muka karatu a nan ko kwana 4 ko wani abu, na taɓa faɗar wani abu a nan, na ce tun lokacin da muna samari a nan, lokacin Malam Abdullahi Sani, kusan shekara 50 ko sama da haka, mun san cewa idan azumi ya zo, Malam Abdullahi Sani shi ne ya yi mana wannan tsarin. Kafin azumi da duk ranar Alhamis da Juma'a, kowa ya sani, ga su malama da sun sani, sai mun je an yi ishiriniya. Da'ira ake yadda kaga yawan nan na soran nan haka ake yi, wannan ya ja baiti ɗaya, wannan ya ja. To idan azumi ya zo sai a tsaye da wannan. Abin da ake yi shine Tijani Sharu, Allah ya ji kanshi, shi aka wakilta goman farko na azumi istighfari ake, sai an yi miliyan 1. Idan rana 10 ta yi, za a tari gaba ɗaya a nan soran nan gidansu Malam Umar Sani, nan soran gidansu, ba gidan shi ba, yawwa, a nan za a taru a zo a yi ta lissafi, Tijani ya lissafi, sai an tabbatar da daman kullum kake ake kawowa. Daga ranar da aka ce an fara azumi, to duk kowa za a ce ka je ka iya abin da za ka iya. In an sha ruwa sai ka zo ka faɗa daban da sunanka, sai a rubuta adadin da ka yi. Idan goman farko ta ƙare, sai a zo a yi lissafi, sai a ga nawa aka yi, an yi miliyan ko ya fi miliyan ko bai kai ba. In bai kai ba sai a ce to saura adadi kaza, to wane ne zai alkawari zai ƙara? Sai ka alkawari nawa za ka yi kaza, nawa, sai an tabbatar an yi wannan. To kuma fa za ka ɗora da goman tsakiya, shi ta kuma goman tsakiya salatin annabi ake, shi ma miliyan za a yi. Goman ƙarshe hailala za a yi, shi ta ma miliyan za a yi. Kaga ka tattare wannan. To ina ganin mutum in dai da dabara, insha Allah sai ya haɗa irin wannan. Ba wai an ce sai kayi miliyan ɗin ba. Yanzu ka ɗauki ka ce kullum za ka yi 10,000, goman farko za ka ga kayi 100,000 ne. Kaga kai a matsayin ka kai ɗaya kayi 100,000, malam ai kayi riban ci ko? To amma dai a cikin ukun nan duk wanda mutum ya ɗauka a cikin azumi gaskiya yana da muhimmanci sosai. Yawwa, kowanne ga darajojinsa da Hadisai suka nuna. Amma
Sauran masu sakonnin addu'o'i ne, akwai wanda matar ƙaninsa ta rasu, akwai wanda aka kama masa kaya, akwai kuma mai buƙata shi ma a gurin ɗan.